Takunu alaihim hasara. Za su cire kudadensu suna haɗa baki don su ga sun gaba musulunci, amma ƙarshen al'amari zai zama musu asara da nadama. Za su koma yin nadama don ba za su ci nasara ba. Wal aqibatu lil muttaqin. Ai gaba ko kuma ƙarshen al'amari, nasara yana tare da musulmi a kowane zamani, a kowane misali. Yanzu a ƙasar nan Turawa sun yi ƙoƙari su ga sun tsaye da musulunci ko kuma sun rikitar da ita. Suka bi layuka daban-daban, ba layin da ba su bi ba, ba su ci nasara ba. Ƙarshe abinda suka yi tunani suka gudanar, suka ce muddin Ƙur'anin nan yana nan, hakika kamar inda ya zo a communique na taron Warsaw a 1875 da aka yi taro na all bishops and pastors na duniya gabaki ɗaya, wanda aka yi concluding a ƙarshe. A lokacin su Najeriya ba sa ciki don Turawa mulkin mallaka ba su zo ba. Kar wani Kiristan ɗin Najeriya ya je ya ce ba yi ba, ba mu tafi ba, ko kuma saboda su Turawa ne suka kawo musu Kiristaniti. Kwani Portuguese da suka kawo a 1878 a Badagry. A nan ne Christianity Catholic ta fara shigowa ƙasar nan, da kaɗan-kaɗan aka yada ƙasar nan. Musulunci shine ya yi shekara 1000 da wani abu. To amma ke so a yaƙe ta, nuna musulunci ba ta da tushe. Kuma very unfortunate, ko kuma me yake faɗa da ne, abun takaici, abun takaici, a mu musulmai, yaranmu da suka yi boko, history na boko, yawanci yanzu kace musu me tarihin musulunci, da yawa da wanda ake kiran professors, da wanda ake kiran associate professors, da wanda ake kiran su reader, da wayansu dai, duk yan tarihin boko, sai kaga suna ce maka musulunci a Nigeria a 11th century ya fara. Wannan zance ne na Turawa suka yi, wanda suke so su nuna musulunci ba ta daɗe a ƙasar nan. In an ce 11th century kenan, yaushe kenan? A ƙarni na 11. Ma'ana yanzu muna ƙarni ta 20. To kenan ana so a nuna ƙarni 9 ne kawai musulunci ko ƙasa da haka take da shi a nan, kuma ba haka ba ne. Musulunci ya daɗe a ƙasar nan, ya daɗe tun zamanin Uqba ibn Nafi a ƙasar Tikida aka samu musulunci a Borno. Yau a zamanin, kamar inda masu tarihinmu na musulunci, kamar inda Sheikh Sharif Ibrahim Sani ya tabbatar a littafinsa na Al-Islam wa Tarihin Borno, Musulunci da Tarihin Borno, musulunci ya zo nan shekaru 58 bayan hijira, zamanin Sayyidina Usman Ibn Affan ne musulunci ya shigo ƙasar Borno. Ba ƙasar Borno na geography na siyasa na yanzu wanda Ingila ta yanka, wannan ana kiranta Borno Sykes-Picot, Sykes and Picot. Wani Turawa ne guda biyu zamanin da mulki suna so bayan Second World War, bayan yaƙin duniya ta biyu, shi ne aka samu rabe-raben ƙasashe, aka yi passport, aka yi kaza, a ce wannan ƙasar Niger, wannan ƙasar Nigeria, wannan ƙasar ta Chadi, wannan ƙasar Cameroon, wannan ƙasar kaza, aka rarraba da duk wannan ƙasar sunanta Kanem Borno Empire. To wannan zamani, wannan an same shi after Second World War ko kuma First World War.
A 1918 zuwa yanzu ne Sykes-Picot su da suka zauna suka raba duk ƙasashen musulmi, suka sa musu irin wannan ƙasashen Laraba, aka cancanna ƙasar Sham guda ɗaya, aka raba a ciki, aka cire, aka ce nan Syria, nan Palestine, nan Urdun, nan a Lebanon, nan kaza. Suka je ƙasashen Khalij, Gulf, da duk Jazirar Arabiya ake kiranta, suka cire wata ƙasa aka bata Saudi Arabia, wata aka bata Kuwait, wata ƙasa aka bata sunan Imarat, wata ƙasa aka bata Saltanat Oman, wata ƙasa aka bata da duk su biladin Yaman ne. Ba wani abu da Hijaz da Yaman ne, ba wani garuruka historically. Hijaz, biladin Hijaz, biladin Hijaz yana haɗe da Makka da Madina da Najd da Tihama. Biladin kuma Yaman, Najran, Sana'a, abin da wannan su ne ainihi. To almuhim, kulli da ake wa musulunci ba yau ba ne. A haɗa kai don a yaƙi musulunci ba yau ba ne. Domin haka, especially mu mutanen Borno, ba fahari ba, gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, a saboda mutumin da ya gama wannan zancen ya ce ba laifi ko a ina kama sunansa faɗa, ya ba ni izini. To zan iya faɗa na ga dama. Wannan shi Borno ana neman ta da musuluncinta ya daɗe. A mutane guda biyu kuma, ɗayansu resource person ne, ɗaya kuma daga bakin resource person ya ji, shi ne wanda ya ce mun zan iya faɗa, don shi ma zancen a taro a nan gaban masallacin nan lokacin shekarar za mu buɗe Quranic competition ya faɗa, shi ne Sanata Abubakar Kyari, wanda aka fi sani da Habu Kyari. Lokacin yana commissioner na education. To kun san ya taɓa yin house rep a SDP. To lokacin da yana house rep a SDP, akwai wani sanata Kano sunansa Sanata Kabiru Gaya, shi kuma yana NRC senator. Lokacin akwai SDP da NRC. To suka tafi South Africa. A South Africa suka je wani gari ana kiranta Durban. Da suka je Durban, ƙauyen da Ahmad Deedat yake da zama da South abin Durban da 25 kilo, suka ce tun da mun nan, bari mu je mu gaida Ahmad Deedat, baya jin daɗi. Lokaci suka tafi, ɗansa Yusuf shi ne ke musu inta abin nan tsakanin, saboda Ahmad Deedat ɗin ya zama sun yi poisoning nashi, makiyan addini sun yi poisoning nashi lokacin da ya samu paralyze, total paralyze, baya magana, amma yana wani so abu nuni, shi Yusuf yana gane. To da suka je, ce sai ya tambaye su, Yusuf ya ce, "Ku daga ina?" Ita shi sanata ya ce, "Daga Kano a Nigeria." Ya ce, "Habuba?" Ya ce shi daga Borno. Shi ne sai ya ce, "Ya Kano, na taba zuwa Kano, na sauka airport, zan yi wa'azi ma aka hana ni." Ya ce, to, ya ce, "Habu, a gaya maka," ya ce, "Yusuf, ka gaya masa su mutanen Borno su ne the last hope na musulunci a West Africa. In an yi yaƙi an ci nasara a kan Borno, to za a ci nasara a kan komi, musulunci shi kenan. To abu na biyu, cewa Borno ana targeting ɗinta, shi ma a 1995 na tafi wani taro a America, a Chicago. To a wajen taron da muka tafi a America, a USA, a Chicago, akwai Nation of Islam. Akwai wata ƙungiya ake ce mata Nation of Islam, wanda Louis Farrakhan yake jagoranta, wanda har sababin zuwan mu Akwai wanda yana tunawa, su ma sunan Farrakhan sun zo nan har Maiduguri, ya je ya yi lacca a Academy College, wata wanda zai tuna 1996 sun zo har sun tafi wajen Shehu Borno da sauransu. To almuhim, a lokacin a wannan taron ne akwai sakatarensa ana kiran shi Akbar, Akbar Usman. Shi ne yake gama ya ce ku mutanen Borno ku ajiye hankali, ana targeting na, ana targeting ɗin ku don a wargaza ku, a kawo rashin zaman lafiya a ƙasar ku. Saboda an kuna zaune lafiya, musulunci yana nan lafiya a West Africa. Saboda Nigeria ita ce the most largest population Muslim country in West Africa. Kuma ku, especially Kanuri, kuna nan, you are the 100% Muslims a the whole Africa. Domin haka ana targeting ɗin, very soon za a ci nasara kan kuma ba ku mayar da hankali ba, za a fitar a cikin ku wanda za su yaƙe ku da sunan gyara muku musulunci, da cewa traditional religions naku ba ta da kyau. Za su zo muku da sunan sunna da menene, za su kawwana mutane masu bindiga wanda yan kun ƙi bi lallashi za su wallahi yana yin tsari. Wannan magana a taron Nation of Islam aka gabatar da wannan kasida. To, the same Akbar, akwai taron da muka yi na musulunci a N'Djamena nan Chad a year 2002, shi ma ya halarta. Ana kiran taron Gathering for All Leader of Islamic in the World, All Leaders of Islam in the World. Sunan taron da aka kenan a larabce Al-Qiyada Al-Islamiyya Al-Alamiyya. Ana a N'Djamena akwai hall ɗin da ake kira a N'Djamena, suna kiran shi Hall de China, Hall de Chinois. Kasan su mutanen Faransa suna kiran China da Chinois, Hall de Chinois ana kiran shi a Chad, wai hall ɗin China. China ne suka gina musu wannan hall. Yana na N'Djamena a wani anguwa da ake kiran shi Shara 40. Duk wanda ya san N'Djamena, an ce Shara 40, sun san shi. To a wannan taron ma, the same Akbar, da muka tashi yin president ya kama hannuna ya ce, "Mai kuka yi har yanzu?" Ya ce ba, "I am serious." Zancen da nake gaya maka. The same muka haɗu da shi last 3 years ko kuma shekaru 3 da suka wuce ko 4. Akwai lokacin da na tafi Iran taro, a hanya ta dawowa don transit ne, ba jirgi daga Abuja zuwa Tehran, sai dai za ka bi Abuja, Turkey, Istanbul, ko kuma Abuja, Amsterdam, sannan Tehran. A tafiya na tafi, na ɗau jirgin Turkey, na bi ta Turkey ne na tafi, amma wajen zuwa na bi KLM, don ba na son sauka Abuja, ina son sauka Kano. Na ɗau KLM, na bi Tehran, Amsterdam, Kano. To mun haɗu da shi Amsterdam. Da sai ya ce ga abin da nake gaya muku ya faru wanda shekaru uku 4 da suka wuce. To haka ne, wannan shine ake targeting ɗin musulunci ko ina. Ahzab suna targeting ɗin musulunci ba yau ba ne. Duk muna ga muku wannan, ku zama a farke, saboda musulunci, kar ku gani iyayenmu sun gadar mana ɗin nan, sahabban manzo Allah da tabi'ai, ba da ƙaramin abin nan ba ne, ba ƙaramin gwagwarmaya suka yi. Wannan Ahzab da kake gani aka yi, An taɓa yi a musulunci a zamanin after Usmanian Empire, Turawa guda bakwai, ƙasashen Turawa, leading by the abun nan a King Charles na England, sun zo suka Baitul Maqdis. Salahuddin al-Ayyubi ya zo ya yaƙe su, ya ci nasara. Ƙasashen Turawa bakwai suka haɗa kai don su yaƙi musulunci, su ƙwace Baitul Maqdis a hannun musulmi, kuma sun ƙwace a lokacin, quite alright, sun ƙwace. To Salahuddin ya ɗauko sojoji daga Arbil, inda yanzu ake kiranta kudancin Iraq, aka zo aka yaƙe su under leader of Salahuddin Ayyubi. To haka ne a kowane zamani Allah ya yi, Allah zai tada wani wanda zai ƙwace musulunci. To da suka ga su din ne suke yaƙa musulunci, suka ga musulunci ba zai taɓa yiwuwa a yaƙe ta daga waje ba, ta fi ƙarfin makiyarta su zo daga waje su yaƙe. Shi ne aka ce ai kawai abin da za a yi mata, a yi mata suicide bomb, a samu a cikinta, a samu yaranta, a zuga su da sunan kishin musulunci da gani kashe ne musulunci, da a koma ga musulunci na abin nan. Ba za mu kama sunan kowa ba, amma ta kama kawai ta za mu kama. Eh, amma ba ma son mu kama ɗin, don kama ba amfani. Mu muna son mu haɗa kai ne, ba muna son mu rabu ba. Amma mutane, mutum ya dame mu, za mu kama sunan, akwai dalilai akwai. To ba wani amfani. To domin haka ku san abin da ake ciki, ku samari, ku koma ku yi karatu sosai, ku yi karatu musulunci. Wallahi mutanen nan ba sa son ku. Kamar yadda na sha ga ku, ku yanzu samari kuna ɗaukar kuɗi ku je ku kalli bol. Duk bayan da yan bol ɗin ba sa son musulmai. Wallahi Beckham yana cewa wani mai bol ɗin ku wani na Ingila, Beckham ko me na Beckham, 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 Beckham ko Beckham. Wannan Beckham ne ce inda ya san musulmi suna kallon ƙwallon sa zai daina ƙwallo. Inda ya san musulmi suna kallon wasansa, shi ba zai yi ba. Wannan musulmi ne wanda yanzu an kama shi a Salvador an kulle shi, wannan mai haƙorin nan ɗan Brazil, a waye sunansa, Ronaldinho ko Dino, mai haƙora biyu biyu manya manya, yake cewa ba abin da ya tsana a duniya. Da aka ce masa me ka tsana a duniya, yake musulmi. Musulmi da musulunci su ne abin da ya fi tsana. To amma very unfortunate, yanzu ku ne kuje kuna cire kuɗin ku kuna bayarwa saboda su samu ƙarfi. Wannan dan Portuguese mai bol ɗin nan, mai kuɗin su a ciki, Ronaldo ko a ha Ronaldo ko ba Ronaldo dan Brazil ba. Kasa akwai Ronaldo biyu ne. Akwai Ronaldo dan Brazil mai haƙora, wani mai katon kai gajere, ba shi ba. Ronaldo, amma Cristiano Ronaldo sunansa. Cristiano Ronaldo, wancan menene Ronaldo shi. To wannan Ronaldo ba mai haƙora na ɗan Brazil ɗin ba, wannan siriri dogo ɗan Portuguese ɗin wanda yake siyan sa wajen miliyoyi ɗin nan. Ha? Shi ne nake akwai Ronaldo a sunansa, kuma an fi saninsa da Ronaldo ɗin akan ai akan wancan wanda ya bar bol mai haƙoran nan, wanda da yana wasa a Madrid, ko da shi wannan da Madrid. To almuhim, wannan mai dogon nan yana cewa ya taba zuwa ya ba wani ƙungiya na Kiristan donation. Akwai wani ƙungiya na musulmi suka nema, sai ya ce ai inda ya san zai ba da kobo ɗaya, 1 cent, in ya san ya ba da 1 cent, Musulunci zai bunƙasa, to ba zai ba just 1 cent. To nawa kuke samu? Ba ku karanta history su ba, ba mutanen kirki ba ne, ba sa son musulunci. Amma mu muna son su a kullum, muna ta kurkudin ku kuje ku ba su. Sai ku bar sallah saboda kallon Real Madrid, ha? Da Arsenal da ko kuma Barcelona da Tottenham da ko Man United, M United ɗin nan da Dundee United, ha? Duk ba kuna kallo ba? D United da M United, ko ba su ba ne? M din abin nan Manchester United ko? Ɗaya kuma Dundee United ba? Ko ba ga wani da wani su Bordeaux na Faransa ko ga sunan dai ba su da iyaka. Kun zo kuna ta kallo, kuna bata lokacin a banza a waje, ga bata kuɗi, ga bata lokaci, ga rashin kishin addini ba. To almuhim, wannan Ahzab ɗin shi ne don a nuna muku ba yau ba ne ake yi wa musulunci zagon kai da haɗa kai, amma Allah ya kare wannan. Kuma wannan Qur'ani Allah ya riga don kare shi, ba abin da zai same su. Duk inda suka yi ƙarya suka yi wasayun fiquna ha summa yakunu alaihim hasratun summa yughlabu. Insha Allah za a ci nasara a kansu, za su yi nadama, za su ci da kuɗi, za su yi nadama, kuma a ƙarshe za mu ci nasara a kansu, saboda wal aqibatu lil muttaqin. Duk munafukan cikin mu Allah zai yi mana maganin su. La nagriyanna bikum, Allah zai kawo mana wani leader sosai na musulunci, ko yanzu ko anjima ko gobe, Allahu a'lam, amma yana zuwa. Saboda ƙarshen abin da na musulunci, duk munafukai da mulkifai da suke cikin mu suna ihu da sunan musulunci, sai Allah ya fasa ya fallasa su, an yi maganin su insha Allah. Saboda wal aqibatu littaqwa, saboda masu tsoron Allah ƙarshen su nasu ne. Allah zai duk ƙarya, duk furen da ya'yan da furen da ta yi ba za ta yi ya'ya ba. To wannan su ne Ahzab. To shine Allah ya fara da bismillahir rahmanir rahim. Wannan suratul Ahzab sura ce ta Madina wacce take da ayoyi 73. To wannan sura kuma ta sauka a bayan Ali Imran, ita ce ta bi Ali Imran wajen sauka. To wannan sura akwai dai riwayoyi wanda waɗansu malamai ba su yarda ba, waɗansu malamai sun yarda, wanda yake cewa yawan sadak ayoyinsa yanzu 73 suka saura, amma da sun kai 285 kamar na Baka. To amma Allah ya ɗage su, ya cire su daga cikin, sun shiga cikin faɗin Allah subhanahu wataala, ma nan safu min ayatin aw nunsiha. To shi yasa wasu malamai ma nan safu min ayatin suna karanta shi aw nunsiha, ba nan safuwa ba, nunsiha, ma'ana za mu mantar da ita, za a mantar da ita. To a ciki dai aka ce akwai hadisi hukuncin nan da yawanci malamai sun yarda da ita, wayansu malamai ko ahli sunan ma mazahibul arba'a din ba su yi aiki da shi ba, kamar ash-shaykhu wa shaykha idza zanaya farjumuhuma batta nakalan min Allah wallahu alimun hakim. Sun ce wannan da aya ne, ma'ana wanda suka yi zina inda suna da aure, wanda ya taba auren ya yi zina, a yi masa jifa a kashe shi. Maza wani uku da Maliki da Shafi'awa da Hanabila sun yarda, amma Ahnaf sun ce a hadisi su bai tabbata a wajen su ba, don wannan akwai illa a ciki, ko ba su yarda ba. To almuhim, wannan sura ce wanda yanzu yake hannunmu yana da ayoyi 73, shine wanda ba jayayya, wanda mutawatira ne. Kowa duk wanda ya yi inkarin haka din, to ya yi inkarin wani abu daga Qur'ani. Wanda ya yi inkarin wani abu daga Qur'ani, ya tabbatar shi ya fita daga cikin mabiyan Qur'ani.
Wanda ya fita daga cikin mabiyan Qur'ani kuma ya fita daga cikin mabiyan musulunci, Allah ya kiyaye. To wannan sura kamar da kamar sauran surori 13 a Qur'ani, banda Bara'a na 14, ya fara da bismillahir rahmanir rahim. Ai bismillah mun sha faɗi cewa shubu jumla a larabce ba a fara magana da shi. Wannan bismillahir rahmanir rahim shubu jumla ce, ba jumla ce kamila ba, amma mubtadanta ita khabar ce li mubtada mahzuf taqdiruhu ma yaf'aluhu al-qa'il. Ko kace bismillahi qira'ati, bismillahi akli, bismillahi shurbi, bismillahi malbasi, bismillahi naumi, bismillahi julusi, bismillahi. Ma'ana abinda mubtadan da aka cire shi yake bayyana muta'alliq din nashi. Ma'ana shi din jumla ne kamila, amma an cire shi ya zama mubtadan shi din mahzuf, ko kuma mubtada mu'awwal ne, ko kuma mubtada sari. A wajen Kubawa mubtada mu'awwal ne, a wajen Basrawa mubtada sari. Ma'ana suna ne aka fara da shi. Ka ce ibtida'i alqira'a bi bismillah, ibtida'i alqira'a bi bismillah, ai fara karatuna da bismillah. A Basra suka ce wanda aka cire din mubtada ne mu'awwal, ai jumla ce fi'liya mukawwan min fi'lin wa fa'il, taqdiruhu inda rafa'i mubtada shine ne abda'u qira'ati bi bismillah. Kamar a Hausa kace zan fara karatu da na fara karatu, ko kuma karatu na mafarinsa. Kaga wannan suna ne da wanda sun karanci Hausa sosai, grammar Hausa. Kaga akwai a grammar Hausa akwai suna, akwai fi'ili. To fi'ili shine aikace, kace zan fara. Kaga wannan fi'ili ne, zan fara mafari na, kaga suna ne, mafari na. To su wanda kaga dama, ma'ana za mu fara karatun nan kuma bayan karatunmu bismillahi, da sunan Allah Ar-Rahman, mai jin kai, mai buwaya a wajen jin kai, ala wazni fulan, da kuma Ar-Rahim, mai tsananin jin kai. Kamar da kun ji malam ya karanta, an fara wannan sura da kira zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma wannan kiran zuwa ga ummarsa ne. Ma'ana khitabun lin nabi, khitabun li ummati, kamar khitabun lil amiri khatib, khitabun li qaumi. Kaga in an yi adiresin ga sarki, wa ake nufi? Talakawansa. Ko ba haka ba? Idan kuma aka yi wa annabi magana, to ana nufi da mu ake yi. Ya ayyuhan nabi, an fara da ya namu na girmamawa. Ya ayyuhan nabi ittaqillaha wa la tuti' al-kafirin wal munafiqin. To wannan malaman asbabun nuzul sun ce wai wannan sura na ko kuma wannan aya ta sauka ne lokacin da su Abu Sufyan da kuma a Ikrima ibn Abi Jahil da sauransu suka zo Madina a ɓoye, suka je wajen munafukai, wajen Ubay ibn Salul, rasul nifaq, suka ce ai abu mai sauƙi ne, ku ce Muhammad ku dole shi mana, ku ce ya yarda da ya daina zagin allolinku, Allata wal Uzza da Manata, su salisa algarani kullun nan, su a rabu da su, kar ya zage su, kuma sai ku ce za ku yarda da abin nan zan ya bari. To shi ne wai Allah yake cewa ya ayyuhan nabi ittaqillah, ka ji tsoron Allah, kar ka yi Wannan karkai abin da suka nema ɗin nan. To wannan ruwayan ba sahihiya ba ce. Bincike ya nuna wannan ruwaya ba sahihiya ba ce, kamar inda Suyuti ya faɗa a cikin littafinsa Durrul Mansur. Hakan nan Ibn Kasir ya rawaito a cikin tafsirinsa da Tabari a cikin Ausat. Duka wannan hadisin da'ifi ne, ba ta da duk da Waƙidi da Wahidi sun kawo shi, Wahidi da Waƙidi sun kawo da wasu da Hazin. Dama shi yasa ake kiran tafsirin Hazin tafsir Hazin al-Khurafat, ai matattaran abinda ba tushe. To yawanci wayan ba haka bane, duk da Jalalul Muhalla a bayan Jalalul Suyuti wajen takmila na tafsirin Jalalaini ya kawo a cikin Jalalaini. Duk da haka ne ba shi a Suyuti, Abdurrahman Suyuti da kansa ya karyata wannan ruwaya, ya ce ruwaya ce da ifa ma, har a wata faɗinsa a Jami'a Kabir ya ce ƙarya ce ba. To amma Jalalun a Mahalla, kasan wannan littafin da ake kira Jalalai ne, malamai biyu, ɗaya shi Jalalu Suyuti ne ya fara, yana ciki, da ya rasu sai Jalaluddin Mahalla sai ya karasa. To shine aka hada ake cewa tafsirin Jalalai, ai Jalalai guda biyu suka yi shi. Almuhim, magana da mafi ƙarfi shine cewa annabi ake wa magana, kuma ake maka ana yi mana kai magana ta hanyar annabi, ana yi mana magana ta hanyar mu mu'minai, ta hanyar annabi ake mana magana. A ko kuma tawil in annabin ne ake da shi. Na ɗaya, Allah subhanahu wataala yana da authority ga annabi sa duk abin da yake so Allah. To amma kai baka isa wai dan Allah ya faɗa annabi abu ka zo kana mai mata. Misali, yanzu ba muna da gwamna ba? Misali, ai gwamna yana ƙarƙashin president, ko ba haka ba? Akwai gwamna sai ya yi wani abu wanda president yana ganin wani abu ne contrary to constitution da yake governing ɗin ƙasar nan, kuma da wani nashi gwamna da powersa within this constitution. Ko ba gane ba? Kuna gane ba? To sai gwamna ya yi misali wannan da ya yi, sai president ya kira shi ya ce, "Gwamna, bai kamata ka yi wannan ba, saboda ka wuce jurisdiction naka. Ai jurisdiction ɗinka kaza da kaza da kaza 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 da constitution da kuma bylaw na state ɗinka da sauransu, da kuma regulation na senate da sauransu." Duk da ya bayyana masa. Sai wannan zancen sai ya fito, sai yan jaridu suka ɗauka, aka waƙa a TV da komai. Da gwamna ya zo daga Abuja ya shiga ofis, kawai sai masinjan gwamna sai ya shiga wajen gwamna, dai ya ji wai ya zo abu a cikin jarida da radio, tun da ya ji, "Kai gwamna, baka jin magana wallahi, ka ji an yi maka wani, an ce ka yi kaza." Yaya wannan masinjan ha bai yi karambani ba? To domin haka mu in annabi Allah ya masa magana, irin maganar da Allah ya yi wa annabinsa, mu mu zama muna maimaita, ba karambani ba ne. Mu mun yi sa'a Allah ya yi sai wa annabi faɗa, amma kai ka isa ka maimaita faɗan Allah kan annabi? A ba kai sa ba. Ha an yi wa babanka, kakan ga wa babanka faɗa, kai ji ka sai ka zo wa babanka faɗa, ka ce kaka ya ce ma baka da kirki, kai baba ba mutumin kirki ba ne, kaka ne ana cewa kaza kaza, ka ce ai kaka ya ce kai ba ka mutumin kirki. In dai kai yaro yana to ka za ka faɗa. Eh, to haka ya kamata mu gane. Ko ma irin su wayan nan ya yi wa nabi a ittaqillah da irin su, sai ka yi musu ta'awili wanda ya dace da matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. In dole ne, in kana so lalle kana so ka mayar da zancen zuwa ga annabi, sai ka ce a ya yi wa nabi, ya kai annabi, ittaqillah, ƙara akan tsoron Allah da Allah ya baka, ƙara waɗansu a kai. To ai wannan kaga ba laifi ba ne, kamar yadda mu ma Allah ya ce mana, bayan ya ce mana mu mu'minai, ya ce mu ƙara imani, ko ba ya faɗa ba? Bayan ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi, ko ba haka ba?
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ce mana aminu billah. To ka gani, bayan ya ce mana mu'mini, kuma ya ce ku yi imani da Allah, ma'ana ku ƙara imanin ku, ku shiga, kamar da wani waje can yake ce mana udkhulu, ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kafatan. Ai mun shiga fi silmi kafa tunda mun samu imani, amma dai yana mu tabbatu ma'ana. To shine ya annabinmu, ka tabbatu akan abin da aka saukar maka, ka bar munafukai da kafirai, kar ka kula da su. Ittaqillah, ya ayyuhan nabi, ittaqillah wala tuti, kar ka ji maganar kafirai da munafukai, ka tabbatu akan abin da Allah ya saukar maka. Zancen banza suke yi, kai ka tabbatu akan, ka ƙara tabbaci mana, ka tabbatu amma ka ƙara tabbaci. Saboda wannan ko ba wani abu ne, annabawa suna yi don a ga musu ƙara. Yanzu lokacin da Annabi Ibrahim, ba shi da kansa ya gawa Lamaruzu cewa da ya ce wa aiko ka, ya ce masa Ubangiji na, ya ce waye Ubangijinka? Ya ce Ubangiji na Rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Ko ba ka ga masa ba? Ya ce Ubangiji na yana rayarwa ya kashe. Ko ba ka ga masa ba? Ai in bai tabbatar ba zai faɗa. Amma ai kaga a can ya zo ya ce wa Allah ne arini kaifa tuhyil mauta. Shi da ya san cewa Allah yana rayarwa yana kashewa, kuma har ya kafa hujja da wannan, ya kira wayansu akan cewa su yarda da Allah shine mai rayarwa mai kashewa. Amma shi din ne ya sake cewa Allah arini kaifa tuhyil mauta, nuna mu ya kake tayar da matattu ne. Kaga Allah da ya ce masa awalam tu'min? Me ya faɗa? Ai bai ce na'am ba. Kaga dan jawabin istifham a nan, istifhamu tawdihi ake kiransa. To jawabin sa ba na'am ba ne, ko a Larabci haka, sai dai ka ce bala. Idan misali mutum yana so gane kai musulmi ne ko ba musulmi ba, ya ce maka da Larabci hal anta muslimun? Kar ka ce na'am. In ka ce na'am, kai ba musulmi ba ke. Za ka ce bala, ai ni musulmi ne. An gane ba? Da shi sai Annabi Ibrahim ya ce, da aka ce masa, Allah ya ce masa awalam tu'min, istifhamu tawdihi, sai ya ce bala, ƙwarai na yarda, bala, na yarda, walakin kaga sai istidrak, obey before complain ba ji sojoji. Kaga sai da ya obey din, sai ya kawo ya yi putting complain, ya ce bala walakin liyatma'inna qalbi, dan ka samu ha. Amma duk da haka wannan ba wai Annabi ba dan kansa yake faɗa ba, ai liyatma'inna qalbu ummati, wanda suke tare da ni, dan na ga musu Allah mai kashewa mai rayarwa. Wannan jahili Lamaruzu ya ce ana uhyi wa yumiit, kaga ya sa su kwankwanto, saboda abin da Lamaruzu ya yi ɗin nan, raunannun musulmi zuciyar su a ce ba gaskiya ne ga Lamaruzu ma. A to Ibrahim ba kai, duk da Ibrahim ya kure shi ba, Annabi Ibrahim ya kure Lamaruzu, ya ce rabbi ya ti inna Allah yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi fa buhita allazi kafar. Duk da haka ka san mutane, ha, kamar inda jama'an Musa duk da sun yarda kaza kaza, sai suka ce Musa arina Allah jaharatan. Kai Musa, da can kana mun yarda da kai, amma mu ƙoƙarin ya ce wallahi na mun yarda, amma dai nuna mana shi. Kana ce mana kana magana da Allah, ina yake? To kaga kamar wannan ne. To dole a samu umma a kwantar musu da hankali. Shi yasa Annabi Ibrahim ba wai bai yarda da cewa Allah yana kashe matattu ba. A'a, liyatma'inna qalbi da ya faɗa ba nashi kalbin ba, ai kalbu ummati, da anna qalban nabi huwa qalbu ummati. Hada ma yanbaghi an yakun, abin da ya kamata ya zama kenan, zuciyar annabi ya zama shine zuciyar al'ummarsa, ma'ana su yarda da abin da annabin su ya yarda, ko ba ka ba ne? Yanzu ba don mun zama musulmi dan me ba shi yasa Allah ya nuna mana mu'minan kirki, me ya ce mana? Ya nuna mana mu'minan kirki suna yarda da abin da annabi ya yarda. Ai haka ya nuna mana. Amana rasulu, ko ba ka ya ce mana ba? Waye ne rasulu a nan? Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amana rasulu Bima unzila ilayhi min rabbih, sai ya ce wal mu'minuna kullun amana billahi. Kaga amanu bima amana bihi rasul, saboda su ma su zama kamar rasul. To dole ummanka, umma ta zama zuciyarta da biyayyanta da yarda da abin da annabi ya kawo, kamar inda shi annabin ya yi biyayya ya yarda da abin da ya kawo, hakan nan kuma ku bi ku yarda da abin da annabi ya kawo. An gane ba? To wannan shi ne abin da wannan aya take nuna mana, mana ittaqillah ɗin nan ya ummatu Muhammad, ittaqullah ka ittiqai Muhammad lillah. Kuma ku ji tsoron Allah kamar inda Muhammadu yake jin tsoron Allah. Muhammadu, ka tabbato akan tsoron Allah da ka kawo musu, ka tabbatar da digadigan al'ummanka kamar inda digadiganka suka tabbatu a cikin imani da kaɗaitar Ubangijinka da bin umarnin Ubangijinka. An gane ko? To shine ittaqillah wala tuti, ya kai mumini, wala tuti kafirina wal munafiqin, kada ka yarda ka kuskura su rudar da kai. Kar ka zo ka ce wai na khafu an a da'ira, ku zo ku ce muna tsoron su ne don kar sun fi mu ƙarfi. A wannan ba dalili. Yau inda kamar da ƙasashen musulmi, especially ƙasashen Laraba irin su Saudi Arabia, irin su Imarat, irin su Bahrain, irin su Masar, suna ƙoƙarin lalle lalle sauran musulmi su yarda da Israel da ƙwace da ta yi mana na ƙasar mu na musulmai, kibla mu ta uku ita ce Baitul Maqdis, na duk musulmi ne. Da wannan za mu yi magana, kar wani ya je ya ce mana wai me ya kai mutumin Maiduguri da zancen Middle East? Wanne ne zancen banza? A ina ya zo musulunci ba Middle East ba? In haka ne, ni mutum Maiduguri mu rabu da musulunci ba. Musulunci ba a Makka ya fito ba? Sai ba mutanen Makka musulunci ƙaryar su wallahi. Musulunci nawa ne. Zan yi magana akan musulunci, zan yi faɗa akan musulunci, ko ma mutum Makka bai na ranar da mutum Makka da Muhammadu Rasulullahi nake bi, ba wani mutum ina ranar da mutum Makka, wai mutum Makka dan mutum Makka kafin ka sai kafin ka in bar musulunci, Allah ba zan bari ba. Ka ji dole ne ai, dole ko wani musulmi ya rubuta wannan kibla mu ne Baitul Maqdis, ba na Yahuda ba ne, yan iska, barayin banza, barayin wani mutanen a makiyan Allah da Annabi wanda ba sa son mu nuna kawai ku wuce wai ku shugabanni ku nuna kuna son su, tulquna ilaihim bil mawaddati wa kad kafaru bima ja'akum min al haqq, bayan sun kafirta da abin da ya zo muku na da gaske. Sai ka ga yanzu wayan su, sai ka ga har ma suna babal wai su kaza Saudiya ne suna kare. Ai Saudiya daban, aqida daban, musulunci daban, Saudiya daban. Ba ma ko sau malaman Saudiya daban ne da musulunci. Nawa ne a musulunci malaman Saudiya da duk sun yarda da abin da sarakuna suke na rashin kirki? Malaman da ba su yarda duk ba a prison suke bayan. Ha, ina Sheikh Saud Faisal, ina Sheikh Salman Auda, ina Sheikh Saud Al-Qarni, ina suke malaman da suka ce ba daidai ba? Duk prison aka je. Dan can banza wani malami mai son ya sha roman gwamnati dan ya faɗa sai mu ya tafi shi ma ya sha roman sa, amma ba dole ba mai yarda da shi. Ba sha romo ba ne. Mutum ya faɗi gaskiya faɗa, ka sha roman ka gana maka faɗi gaskiya, amma kana ka sha roman ka fito. A yanzu wani malamin Saudiya, ba na zo ka kama sunan mutane a cikin mutane, babban malamin ya fita da ta zamanin Trump, wai Trump الرئيس الأمريكي ترامب da kuma خادم الحرمين الشريفين جلالة الملك قطباء السلام في العالم. Kaji wani zancen banza. Wai ya fita da cewa wai shugaban, wai sarkin Makka da Trump, ai wai su ne leader na peace a duniya. Trump din ne leader na peace? Trump din da ya zo ya ba da abin da ba nashi ba ga wanda bai kamata a bashi ba. Garin sa ne Kudus. Trump Baitul Maqdis namu ne ko nashi? Mahaukacin Amerika, me hada shi da Kudus? Me hada shi da Baitul Maqdis? Masran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, masallacin mu da ya zo a cikin Qur'ani: subhanallazi asra bi abdihi laylan min masjidil haram ila masjidil aqsa alladhi barakna fi hawla linuriyahu min ayatina. Ha, Allah yana faɗa wannan. Kawai tira da ka zo ka ce wai ka ba Yahudawa, nasu ne? Kulon ɗinka ne? Gidan babansa ne? Hakun wannan ne mun yi magana, wani ya ce mana wai kaza kaza ne ne ne, ka ji zancen banza. Za mu yi magana, za mu yi yau, za mu yi gobe, za mu yi jibi, za mu yi tatta, za mu yi, za mu yi, za mu yi. Ha, wallahi za mu yi, saboda me? Mu musulmi ne, Allah ne ya ba mu wannan. Namu ne, sai dai ba mu yarda da Qur'ani ba. Duk wanda ya yarda da Qur'ani, Masjidil Haram da Masjidil Aqsa duk nashi ne. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Haka nan la nufarriqu baina masjidai. Masjidin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yushaddu rihalu illa ila salasa masajid: Masjidil Haram wa masjidi wa Masjidil Aqsa. Manzo Allah ya ce ba masallacin da zaka ɗauki a gidanka kai niyya zaka tafi wajen sai masallatai guda uku na duniya. Yau muka shiru akan Masjidil Aqsa, Kudus, muka yi shiru, wallahi gobe za su karɓi Haramun Madani. Sun fara mai wai za su suna neman za su kai Hague International Law abin court, duk da su ba membobi ba ne Isra'ila. Wai suna neman haƙƙinsu na Haibar, wai Haibar su ba su sai ba, garinsu ne a cikin Madina ba. Da wai Annabi ya ƙwace mu Bani Nadir da Bani Quraiza da Bani Qainuqa, ya ƙwace musu dukiyoyi da wannan suna karan Annabi dan ya dawo musu da kuɗaɗen kakanninsu. Yanzu haka mun din yana na ƙasa, suna nan wai suna tare document. Wannan mu ba makafin musulmai ba ne. A mu ba makafi ba ne, mun san abin da duniya take tafiya. Garai muna bin duniya taku taku, sako sako da ne. Ba za mu zari haka kullum muna kallo gidan masu arusa mana da shi da sunan sokanci. Muna ba mu bin kowa da ido a rufe. Kowa ya yi kaga muna bin sa to ido ba ala basirati min amrina. Haka eh, mu ko shugabannin mu, shugabanni ko shugabanni na da ala basira ne na addini, malamai na. Na ga abun bai ba zai yi shiru, amma ban yarda ba in ji an bar shi ta ne ne zai yarda. Annabi Muhammad ne kawai abin da za ka yarda da zancen su. A kowa ba yana da kuskure sa. Muna bin su ne da akan ilimin su da bin gaskiya. Lokacin da suka yi sai mu tsaya muna jira sai sun dawo. Eh, ba hanyar da baka sani ba ka yi ka ji ka ba da rami ba. Wata shi ya san akwai rami zai je tsallake. Sai kana bin mu bango bango bango. A walau kana abahu la ya'lamuna shay'an wala ya'qilu. To muna nan akan hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba. Subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin. Alhamdulillah الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Alhamdulillah, mun gode wa sai gobe mu fasa hakul mana Ibrahim sai kiɗa ta yi daɗi ku ce gaba ta.
Na'am. Assalamu alaikum.
Kwakwalwa ta warware, muna son mu zazzagar kai.
Na'am. Allah shi gafarta malam.
Amin.
A mai tambayar yana cewa su ne an kai su training na soja.
Ya yi kyau.
To a cikin wannan azumi, watan Ramadana, to a training yana ba su wahala, zai yi su bar azumi?
Ya su bari fa inda tumi ayyami ukhra. Ai suna ba kai su aka yi garin su ne wajen garin su ne inda aka yi su training. Ha, tambayan ka nake, ba an kai su kace ba? Ai ba garin su ba ne ko? A to, wa man kana minkum maridan aw, oh, Allah ya ce ala safarin, kana tafiya ba tafiya ka su bari su yi training su zo su kare mana kasa. Allah ya ba su nasara. Yawwa.
Amin.
Allah shi gafarta mana. Muna ce menene hukuncin iyayen da ba su damu da karatun yaransu ba na addini, amma sun fi damuwa da na boko?
Eh, karatu dukan na karatu ne. Kar ku zo ra'ayin Boko Haram ɗin ba ra'ayi. A karatun boko ba laifi ba ne, saboda harshe duk na Allah ne. Amma shi yaro, baba musulmi ya sani. Yaro kafin ya balaga akwai haƙƙin baba a kansa. Kai, ba kafin ya musulunta ba, ba ya balaga ba. Yaro yana da haƙƙi akan babansa kafin ya auri uwarsa. Kafin ya auro uwarsa, yaron ne yana da haƙƙi akan babansa. Ku tambaye ni dan me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idra'u li nutafikum, ku san ina za ku je ku shuka irin ku, fa inna irka jisaf, saboda jijiya tana bin zuciya. Ma'ana za ka auro yarinya, ka tabbatar yarinyar nan mai addini ce, ka tabbatar tana tsoron Allah, ka tabbatar ta taso a gidan da akwai addini, ka tabbatar a gidan da suna tsoron Allah. Saboda me? Fasfar bi zati din taribat yada. Kaga wannan da fari kenan, haƙƙin yaro ka nemi masa uwar kirki. Ba kowace mai fanke ke da gashan baki ko da ake da hakan baki, ba kowace wacce take da fankeke da jan baki da shi ne fankeke da gazal. An yi wai wani abu make up ko me make up. To ba kowace mai wacce take da make up bace uwa. A'a, a'a, ba kowace mace bace uwa ko mace, ba kowane mai hula ba ne namiji. Hakan nan yaron nan domin ya tashi shi kansa uban don a samu waje mai kyau, kai ma uban ya ka duba a ina za ka bayar a shuka, a ina za ka ba da ɗan ƴarka a shuka ɗin. Shi yasa manzo Allah ce iza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu zawju. Idan mutumin da ya zo neman ƴarku, ku binciki addininsa da halinsa, idan kun gamsu tukunna ku aurar masa. Domin me? Domin ku haifi yaron kirki. Uban banza da uwa sha-sha-sha ba za su taba haifan ɗan kirki. Shi yasa lokacin da Maryam ta ɗauko annabin Allah Isa alaihi salam a gidansu, suka yi mamaki saboda ubanta salihi ne, mutumin kirki ne, uwarta ma saliha ce. Tun Maryam tana cikin cikinta ta ce wa Allah inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbalhu minni. Shine suka ce yaya kike muna ka ya Maryam, anna laki hada, ma kana abuki imra'at sawi wa ma kanat ummuki baghiya. Da a ce ubanki ne mutumin banza ko uwarki ce sha sha sha, shi ne in kin zo mana da damar uba ba za mu yi mamaki. Amma ke babanki mutumin kirki, mahaifiyarki mutumiyar kirki ce, mumina ce, ta iya ce mai tsoron Allah. Ina ke kuma kika ɗauko halin da ba na babanki ba, ba halin mahaifiyarki ba. To me ya nuna nan? Mutanen banza su haifi na banza. Shi yasa Allah ya ce alkhabisuna lil khabisati wal khabisati lil khabisun at-tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. Saboda wannan shine mutumin za ka ba da yarka ka duba kawai wani shashashan mai shan giya, wani dan iska, baya sallah, baya mene, ka ɗauki ka ba da. To dan me za a yi maka ban da ya maka jika shaushan. To wanda bai kamata ba da wannan uba ya dubi a halin ya kafin ya auren, haka uba ya auri halin ɗa kafin ya auren da yarsa. Ina ji an gane. Aha.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. الذين من قبلنا، ربنا لا تحملنا.
Amin.